Nasir Kabara.
To, a ina aka haifi Khalifa?
A Kabara, a cikin Kano.
Wace shekara kenan?
Ba lallai in iya tunowa bi dabt, amma dai aƙalla dai an rayu ina da shekara 60 da wani abu.
Halifa ta ina ya fara neman ilimi?
Wanda ya tashi a nan gidan Ƙadiriya, dama babban abin da gidan yake ba da gudunmawarsa a kai shine ilmantarwa. To mun tashi akan wannan salo na naƙaltar karatu daga irin yanayin abin da gidan yake bayarwa, tun daga karatun Alƙur'ani da kuma karatun ilimi a gurin mahaifinmu Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara, da kuma makarantu irin na wato zamani kamar na Islamiyya, tun daga nan har zuwa makarantun sakandare ta makarantar ilimin addinin musulunci mai zurfi ta Aliya, duk mun an taɓa gwargwado, kuma har zuwa na mustawa na university na jami'a. Kuma babban karatu gashi a cikin gida, wanda dama gidan kullum makaranta ce, wala da safe wala da yamma, kowane lokaci wato karatu ne a cikin wannan gida. Ba ka iya zuwa a cikin sati guda wanda ba za ka sami abin da ake na ilmantar da al'umma ba. To alhamdulillah, duk wanda ya tashi a nan a gidan, to insha Allah zai samu rabonsa gwargwadon iko insha Allah.
Bayan malam da ya karantar da Halifa, akwai wasu wanda Halifa yake ganin malamansa ne?
Akwai da yawa kuwa, ai gashi mun yi karatuka na zamani tun a Ma'aduddin, makarantar Islamiyya, ga kuma ta jami'a, ga sunan wato kusan gidan duka wanda ya gani a cikin gidan ɗalibi ne kuma malami ne. Ga su Shehun Halka Malam Bashiru, shi Malam Bashiru Kabara, su ne na gaba-gaba a gurin malam a wajen harkar ilimi da kuma tarbiyya, ɗaukan tarbiyya daga gare shi. Su Shehun Halka Malam Bashiru Kabara, kaga su ne malamai a wannan lokacin. Sharif Haddadu, Allah ya gafarta musu, Malam Muhammadu Thani na unguwar Baƙin Ruwa, dukansu manyan almajiransa ne kuma malamai ne, ga sunan. Su ne malaman a nan gida, kuma su ne malaman a makarantar ta Aliya, su Malam Abbasu wanda muke masa laƙabi da Mu'addibu Sibyan, duka wato suna daga cikin malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi.
Akwai wanda a cikin malamai wanda Halifa ya fi tasirantuwa da shi?
Na tasirantu da malamai, amma zan ce wanda na fi tasirantuwa da shi saboda yawan cuɗanya da yawan mu'amala shine mahaifin namu Sheikh Nasiru Kabara. Na tasirantu da shi ƙwarai da gaske. Tunda abin a taƙaice a taƙaice ake yi, idan kuma aka fita a waje, daga waɗanda na tasirantu da su a waje bayan nan na gida, to akwai wato Shehu Professor Shehu Hassan Alfatih Karibullah a ƙasar Sudan. Na tasirantu da shi ƙwarai da gaske saboda mun shaƙu da shi, kuma ba a nan ba, a ƙasar Hijaz wadda ake ce mata Saudiya a yanzu, na tasirantu da Sayyid Muhammad Alawi Almaliki. Mutane ne wanda na gan su, na ga alaƙarsu da mahaifinmu, kuma mun ta dangantaka ta harkar karatu tare da su. Saboda haka a taƙaice wayannan lalle na tasirantu da su sosai. Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya musu rahama.
Amin. A ɓangarorin ilimi, wanne Halifa ya fi ƙwarewa?
To ai ba yana da wahala in an yi karatuttuka, an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan, kowanne an samu gwargwadon abin da Allah ya sa aka samu. To yana da wahala a ce kamar wanda yake abin shi ya iya cewa ga wani abu guda ɗaya takamaimai, sai dai wataƙila wanda suke sauraron mutum, to ina ga su za su fi yin wannan hukuncin. Za su fi iya sanin cewa wataƙila ga abin da suka fi fa'idantuwa da shi, suka fi fa'idantuwa da shi sanda ake magana a kansa.
In na dawo ɓangaren Ƙur'ani, Halifa ya haddace Ƙur'ani?
Alhamdulillahi, Alƙur'ani gwargwadon iko an sami abin da aka samu a ciki. Idan An ce an haddace ɗin ma dai alhamdulillah. Allah dai ya ba da babban rabo a ciki, an kuma fa'idantu da abin da aka fa'idantu da shi da gaske da gaske. Muna yi wa Allah godiya.
Akwai wata aya a cikin Alƙur'ani ko sura wacce a gurin haddace ta halifa zai iya cewa ya sha wahala kafin ya shawo kanta?
Shi Alƙur'ani wato a irin hikimar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, za ka ga yadda Allah ya zubo shi da irin yadda aka samu tartibinsa, aka tattara mana mushafi Uthmani. Wato Allah ya cikin hikimarsa sai ya tara inda ya fi tsauri ɗin, sai aka ɗauko shi daga sama, daga suratul Baqarati. Idan Allah ya taimaki mutum ya samu ya laushi da suratul Baqara, ita ce mafi yawa daga cikin ayoyi na Alƙur'ani. Mai binta kuma ga ta nan Ali Imrana. To sai Allah ya shirya Alƙur'anin ya zama akan irin wannan salon. Surorin da suka fi yawa suka fi faɗi sai aka fara saka su daga sama-sama. Kana tahowa kana samun ƙarancin adadin yawan surorin. Saboda haka wanda duk yake so ya haddace Alƙur'ani cikin sauƙi, ya kama cikin sauƙi, to in ya ɗauko shi daga irin zubin da aka masa ya fi sauƙi. In dai mutum ya sami daga saman nan, Allah ya taimake shi ya samu ya lausasa shi, ya same shi irin yadda ya kamata, to ƙasan za a gansa duk a cikin sauƙi.
Akwai wani guri a Alƙur'ani wanda halifa ya fi son karanta wannan gurin?
Alƙur'ani dukkaninsa zuma ne, duka zaƙi ne. Kowanne ɓangare ka ɗauka akwai abin da in kana ji kana karanta za ka dinga jin zaƙinsa.
To menene yake faranta wa halifa rai kai tsaye?
Abin da yake faranta min rai a cikin gidanmu, gidan Kabara, gidan Ƙadiriya, kullum idan na ga yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake tarbiyyantar ta, wato yake renanta, yake sa mata albarka, ina jin daɗin wannan ƙwarai da gaske.
Ya aka yi halifa ya tsinci kansa a matsayin halifa bayan mutuwar malam? To ya halifa ya ji lokacin da ya zama halifa?
Na ji nauyi, na ɗauka cewa nauyi ne wanda yake ya fi ƙarfina, amma da yake hukunci ne na Allah, tsari ne na Allah, Allah kuma sai ya sawwaƙe abin, kuma gashi yau ana shekara 20 da wani abu, kuma ana tafiya lafiya cikin taimakon Ubangiji ba tare da wata matsala ba.
Wani irin nasarori ne halifa zai ce ya samu a wannan halifancin da yake yi?
Alhamdulillah, mun samu nasarori wato gwargwadon iko. Abubuwan da muka same su wataƙila suna mataki na ɗaya, da dama sun matsa sun kai mataki na biyu, wasu sun kai mataki na uku. Misali, da ka zo karatun nan da muka yi yanzu, bayan mun tashi ana maganar sanarwar cewa muna addu'a. Yawanci duk sanda zan yi tafiya mukan yi addu'o'i na musamman kan Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. To wataƙila da wanda yake tare da mu a wajen karatun nan zai ji muna addu'a cewa zan yi tafiya zuwa wata ƙasa, da fatan Allah ya sa mu je lafiya mu dawo lafiya. Wannan ƙasar ba wata ƙasa ba ce, tafiya zan yi Amerika, za ni wurin Ƙadirawa. Sun zo nan sun ƙara ɗosana, sun tafi, kuma suna son mu ziyarce su, in je musu domin a daɗa ƙarfafa zumunci wanda muka samu a cikin albarkacin wannan addini. Kuma kafin su, a yanzu haka maganar da nake maka, muna da zawiyoyi sun kai zawiya masallaci kamar guda biyar a tsakiyar Ingila, a London. To kaga alhamdulillah, wannan abin yi wa Allah godiya ne. Duk fagen da ka zo an samu an ƙara ɗaura abubuwa. Da can muna da 'yan makarantunmu islamiyoyi, aka ban mana da makarantar Turasu ta sakandare. In Turasu ta zama ta koma kwaleji, tana cikin sahun manya-manyan makarantu wanda suke ba da manya-manyan shahadodi a fanni daban-daban na addini da kuma na ma sauran fannoni na ilimin zamani da sauransu. Wannan duka alhamdulillah yana daga cikin alkhairi da muka samu na ƙara faɗaɗa wannan al'amari.
Halifa yana ga bayan Allah ya karɓi rayuwar malam, duk wani gurbi na ilimi da aka san malam ya shahara, halifa yana ganin sun cike wannan gurbin?
Manya irin waɗannan, wato ka ce ka ce gurbinsu gaba ɗaya yana da wahala. Mutane ne ba irin wanda aka sani, mutane ne ba na al'ada ba. Mutane ne da Allah yake musu baiwa. Kana iya samun wato sai ka ga Allah Subhanahu wa ta'ala sai wa al'umma baiwa da wani mutum Wanda irin yanayin zubin da Allah ya masa, wataƙila sai ke cewa ma ba irin na wannan zamanin ba ne. In ka ɗauki rayuwar Sheikh Nasir Kabara a irin shekarun da ya yi, in ka ga rubuce-rubucen da ya yi da irin gwagwarmaya da ya irin shekarunsa da irin nasarar da ya cimma, sai ka ɗauka anya ko irinsa ba kamar su 20 suka haɗu suke wannan abin ba. To irin waɗannan wasu bayi na Ubangiji na musamman, saboda haka in Allah ya ɗauke su, sai dai wato abin da Allah ya sa ya zo bayan su, to kuma sai dai su yi nasu ƙoƙarin, amma da wahala a cimma irin abin da waɗannan magabatan suka yi. Amma alhamdulillah, abin da Allah ya bayar mana masa godiya.
Tun kafin Malam Nasiru Kabara ya bar duniya ya fara saka Halifa ya yi tafsiri. Wannan me yake nunawa da malam yana raye ya sa Halifa ya yi tafsiri?
Su bayan Allah suna amfani da wasu hanyoyi guda biyu wajen irin waɗannan abubuwan. Abu na farko, wato sukan yi amfani da irin fahimtar su da Allah ya ba su. Suna tare da mutane da yawa wanda suke tare da su, suke tarbiyyantar su. A irin wannan zaman da suke da su, suna iya gane kowa yanda yake. Suna iya gane basirar wannan da fahimtar wannan da ƙoƙarin wannan. Suna iya gane wato himmar kowa da kuma irin ƙoƙarin kowa da irin ƙirar da Allah ya yi wa waɗanda suke tare da su. Suna iya gane waye zai iya abu kaza da abu kaza, waye ba zai iya ba. To wannan kenan. Na biyu kuma suna da waɗansu hanyoyi wanda Allah subhanahu wataala yakan kimsa musu, yakan a irin abin da Allah yake da shi tsakaninsa da bayinsa, yakan kimsa musu wani abu na sanin wani abun da daga shi sai su ke nuna musu. To ina kyakkyawan zaton malam ya yi amfani da irin waɗannan hange wanda ido ne yake iya ganowa da kuma abin da Allah ne yake kimsawa har aka ga abin da ake iya gani a yanzu.
Ya Halifa ya ji ranar farko daga malam a zaune ya sa shi tafsiri, a lokacin ya ji?
Abu ne mai nauyi ƙwarai da gaske, yana da nauyi ƙwarai lokacin da wato abin da ya zo maka ba a san da ka shirya zuwa wannan abun ba, to za ka ji nauyinsa. Amma kuma cikin horewar Allah, idan Allah ya sa taimakonsa a ciki da horewarsa a ciki, a hankali a hankali sai ka ga ka dake kuma ka ɗauki abun ka girgije kamar ba kai ba. Ina tunawa ban fiye fashin karatun tafsiri ba, duk sanda malamin tare muke zuwa da shi. Amma Allah da ikonsa, ran da kuma aka ce zan yi karatun, sai ya zama na samu kaina a wani yanayi. Ka san mai azumi wani lokacin ka sha ruwa sai ka ji ka gaji. Na sha ruwa na ƙoshi, sai na ji duk jikina ya mutu, ba ma na son zuwa karatun, sai bacci ya ɗauke ni. To ina baccin shi kuma ya tafi, sai ya zama alan nan kuma za a fara karatu. Ina bacci aka taso. Taho na zo aka ce to ga zo a yi karatu, aka bani kuma na ci gaba. Kuma aka yi lafiya aka gama lafiya, alhamdulillah.
A in garin Allah ya waye zuwa dare, Halifa in ya tashi kafin ya kwanta bacci, a taƙaice ya yake gudanar da rayuwa a wannan lokacin, duba daga harkar karantarwa ga harkar jagoranci?
Akwai duk wanda yake zuwa gidan Ƙadiriya zai ga kusan muna timetable a ranakun sati. A ranakun sati da wuya ka ga ba abin da ake a gidan nan. Misali, in ka ɗauki ranar Asabar, Asabar rana ce wadda kamar hutu ce a gurin mutanen Najeriya, saboda Lahadi ake hutu a ciki. Amma da wuya ka zo Asabar ɗin da za ka ga ba ta wata hidima ta addini ba. Asabar, Lahadi, ko dai buɗe masallaci, ko buɗe makaranta, ko saukar karatu, ko kuma taro, a gayyace ka taro, ko abin da ya shafi harkar gwamnati ta jihar Kano, ko kuma masarauta ta Kano, ko wata masarauta ta wata jihar daban, ko gwamnatin tarayya. Kusan dai Asabar Lahadi, Asabar Lahadi duk da wuya a tsallake biyu ba tare da an yi wani abu ba. To in ka tafi kuma Litinin, rana ce kuma da aka ware ta saboda an je an yi karatu da safe a makaranta, da kuma da daddare akwai halƙar zikiri da ake yi na ambaton Allah da daddare. Talata Akwai majalisi da ake yi na karatu na ilimi. Ɗalibai suna zuwa ana karatu a irin tsarin mu na gargajiya yadda ake yi. Fannoni fiƙihu ne, lugha ta Larabci, nahawu ne, tafsiri ne, a ilimin tajwidi na Alƙur'ani ne, ilimin arudi ne, ilimin al'adabul arabi ne, ilimin tauhidi ne, duk dai fannoni islamiyyat da kuma na lugar Larabci. Ranar Talata ilimin tasawuf ana zuwa ana naƙaltar su a irin tsarin karatu na da can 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 can. To duka Talata ana yin wannan. To kuma ranar Laraba ita ma wata rana ce wadda ita ma ta karatun ce. To haka kuma ranar Alhamis akwai karatun Darul Hadithi. Wannan makaranta ce Darul Hadithi, an bata kawai don karatun ilimin hadisi zalla kamar yadda wani yanzu ana yi a wannan makaranta. Wato asalin tushen kafa karatun hadisi a ciki, in ka ɗauko daga tarihin rayuwar malam zuwa yanzu, karatun ya haura shekara 90 ana yi ilimin hadisi. Sahihul Bukhari aka dawo Sahihul Muslim. To ni kuma na karɓe ta a lokacin da ake karatun Sahihul Muslim, muka yi saukarsa a cikin shekara 16 a irin wannan karatun da ake. Kuma ana karatun Sahihul Bukhari a cikin watan Safar. Akwai ɗanmu Malam Alƙali Zaruku, malam ya masa izini yana yi, wanda da malam ɗin yana yi. To kuma shi Muslim kuma ina ci gaba da shi har muka sauke. Malam ya fara, Allah ya karɓe shi. Muka saukarsa a shekara 16. Sannan kuma muka saka Zadul Muslim fi mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim, hadisai ne wanda Bukhari da Muslim suka ɗaukan ingancin su. Muka ci gaba da shi, aka saukarsa shi ma a cikin shekara, ina ga shekara 7 ne aka sauke shi. Yanzu aka saka Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadithir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yanzu haka a cikin sa muke. To duk Alhamis in ka zo nan zaka samu wannan makaranta ta ilimin hadisi da ilimin tafsirin Alqur'ani da kuma ilimin sira. Ana karanta Ishiriniya, an yi ta an sauke. Alburda an yi ta an sauke. An yi kuma Dalailul Khairat, an yi fassara shi an sauke. Haka dai an yi Hamziya an sauke. To yanzu ana kan Attajul Jami'ul Usul fi Ahadithir Rasul sallallahu alaihi wasallam, da kuma an sake maimaita Ishiriniya din. To haka ake yi. Haka in ka zo ran Juma'a kuma, wannan kuma ranar ibada ce. A je a sallar Juma'a, an yi huɗuba. Huɗuba ita ma makaranta ce. An yi huɗuba, an yi sallar Juma'a, kuma ana yin sallah kuma a dawo a buɗe halƙar zikiri har sai an yi sallar magariba. Bayan magariba kuma a yi karatun tasawuf, Hikam na Ibn Ata'illahi al-Iskandari. Kafin shi an yi talifai kafin wannan ɗin. Akwai littafai na tasawuf na Shehu Mustapha Ma'ul Ainain, an saka su ana karatun su, ana cancanjawa lokaci bayan lokaci tsakanin magariba da isha. To kuma bayan sallar isha sai a sallah, sai a sarraha wa jama'a. Saboda haka ita ma ranar Juma'ar ba wai ranar zikiri ce ko ai zikiri kuma ai karatu.
Na'am.
Waɗannan su ne kwanakin mako, kullum da akwai abin da ake. Eh.
Idan na dawo baya, Halifa, ya batun iyali?
Alhamdulillah, muna da iyali. Eh, ana da iyali.
Za su kai nawa?
Sun kai huɗu.
‘Ya'ya fa?
Ana da su, sun kai 19.
Alhamdulillah. To a abinci me Halifa ya fi so?
Ina son da dama, da dama ina so. Da dama ina so, amma akwai abin da na fi so.
Me Halifa ya fi so?
Dankalin Turawa. Na fi son sa.
To a kayan sawa wanne Halifa ya fi sha'awa?
Ba wanda ba na sawa. Ina sa na Hausa, ina sa na Larabawa.
Na'am.
Wani lokacin na Turawa ina sawa.
To a wane irin fata Halifa yake a rayuwa nan gaba?
Fata na shine amanar da Allah ya sa magabata suka ba mu ita, kuma Allah ya sa mata albarka. Ina fatan mu ma bawa na bayan mu su ma Allah ya sa musu albarka. To ina fatan Allah ya amfane mu da abin da muka ji, kuma dukkanin mu mai ƙoƙari, kowa ya ƙoƙari shi ma ya ga ya samu nasa rabon na daga irin waɗannan alkhairai da manyanmu na gabanmu suka bar mana. Kuma kowa kuma idan ya samu ya ƙoƙari ya ga cewa shi ma bayansa ta samu. Ina kuma so in hatama da wannan dama in ƙara kiran matasa akan su zage dantse.
Wajen neman ilimin addinin musulunci. Babu ilimi wanda zai gyara rayuwar matashi ya zama mai albarka, ya zama abin alfaharin al'umma, ƙasarsa ta alfahari da shi, addininsa ya alfahari da shi, annabin Muhammadu alaihi salatu wassalam ya alfahari da shi. Ba abin da zai mai da matashi ya samu irin wannan albarka da wannan alkhairin irin wato ya zama ya san ilimin addinin musulunci, ya sa kuma tarbiyya, ya samu tarbiyya kyakkyawa irin tarbiyyar nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbansa. Wannan shine babban kiran da nake yi. Mun ga matasan mu sun riƙe ilimi, sun rungumi sana'a, kar su dogara da cewa sai sun samu aikin gwamnati ko sai sun zama 'yan siyasa ya dinga samun kuɗi wato barkatai. A'a, a samu tarbiyya ta addinin musulunci, a samu ilimin addini, a samu sana'ar da za a yi. Da abin da ya zo bayan nan kuma zai zama ƙarin haske ne.